Bismillahirrahmanirrahim. Namijin kenan kashi na 9. Ai kuma yanzu aka fara, ke dai Rufaida ki samu kuɗi daga wajen shi don wannan karan mai zafi za a yi. To Rufaida ta ce da ita tafiya ce dai bata canza zani ba, soyayyar da yaya yake nuna wa Humaira ba a magana, amma da yake kullum ana ƙulla ƙulla shi yasa ba a ganin jadawalin abin. Bayan shekara 1.5 ne Rayyan ya zama yaro mai wayo, ita kuwa Fusam saboda yanayin da take samu har ta shiga aji 1 a secondary saboda yanayin saurin girmanta. Abba ko bashi da wajen zuwa sai wajen Humaira, hatta kwana yake yi a wurinta don har gudun ummarsa yake yi saboda kula da yake samu a wajenta. Wata safiya ne Humaira na kicin tana girki, da yake yaya a ɗakin ta yake, Abba ya je yi wa kansa rauni da madubi. Tabbas Humaira ta ga ta kanta don ta yi kuka ƙwarai saboda Rufaida ta ce kashe mata ɗa za ta yi saboda ita bata yadda da kaddara ba. Yaya Sudan ya zo ya ɗauke ta da mari ya ci ma Humaira mutunci, sannan ya yi mata iyaka da shi, asibiti aka nufa da shi. Humaira ta ce ita ma za ta, Rufaida ta ture ta ta ce babu inda zaki je, juya wata bata san zafin haihuwa ba. Humaira ciki ta koma, ba su daɗe ba suka dawo, amma Abba kuka yake yi, gashi an sa masa bandeji, ita kuwa Fusam ko abinci ta kasa ci saboda bakin ciki. Kusa da momi ta matso ta ce kina ta da hankalinki akan anti Rufaida ko? To ki sani wallahi da gangan take yi don ta musguna miki, kuma duk ran da Abba zai shigo ɗakin nan sai ta ƙware shi. A ranar da yake yaya ba a ɗakin Humaira yake ba, nan Rufaida ta yi cuce-cucenta wanda baya ƙara mata daɗi sai rashin sa, dan a duk lokacin da suka kwanta yayi Sudan da ƙyar yake kwatan kansa, ga ta baya jin ta yadda ya kamata, ji yake kamar ba mace ba ma. Bayan wata ɗaya da yin wannan abu, Rufaida ta tatsi Sudan kuɗi masu yawan gaske, nan fa suka daka sammako suka fice, ko karyawa ba ta yi ba. Amma kwata-kwata bai damu ba Sudan ɗin da yake yana da mutuniyar tasa a kusa, wato Humaira. Sosai Humaira take farin ciki da wannan fita ta Rufaida. Sasan nata ya nufa ya ce yana so ya karya ne lokaci guda Fusam ta waiwayo. Dadi ka makara saboda abinci na iya bakin mu muka yi. Ina ce anti tana nan, mai zai hana ta yi maka girki, ko da yake na ga ta fita zuwa inda za a juya maka ƙwaƙwalwa ka daina kula mu. Ai da sai ta tsaya in ta gama sai ta tafi, ko dan bata ɗauke ka a bakin komai ba. Dadi sai dai ka cinye ni, gaskiya sai na faɗi babu rashin kunya ko izgili a zance na. Tas tas ya ɗauke Fusam da mari, abin da bai taɓa yi mata ba a rayuwarta tunda ta zo duniya kuwa. Taga taga ta yi za ta faɗi, Humaira ta yi saurin kama ta. Tabbas a yau za a iya cewa baka da tausayi yaya, ko in ce imani, nawa Fusam take da zaka mare ta. Ashe alƙawarin kulawar da ka yi wa umminta ne wannan? To bari ka ji in gaya maka, yau ne rana na farko kuma na ƙarshe da zaka sa katakon hannunka a jikinta duk da kai ne mahaifinta. Kuma ai dama an ce gaskiya ɗaci gare ta, ko da Fusam bata yi magana ba, baka da rabo cikin abincin da muka dafa. Ita matar taka, ko in ce yar gaban goshin taka, bata baka haƙƙinka ba ne ba. Ta shura takalmanta ta fice ta barka, bata baka abin kari ba. Wato ai ga yar aiki jikar Shehu ta yi maka aiki, ta yi wa 'ya'yanka ko? To ba ni da lokaci, in ka ganni da bulle to faɗa ne da zaki. An jima in yi abin kirki a cimin mutunci, kuma na yi alkawarin ba zan taɓa faɗin halin da nake ciki a gida ba. Sai ka ɗaga ƙafa zan samu aljannata, don haka in ka cuce ni Allah ba zai barka ba. Kallon Humaira yake yi yadda ta haukace, amma ina ana can ana haɗa masa mugun abu. Lokaci guda ya ji ina baya son ganin Humaira, kansa juyawa yake yi kawai. Rufaida na shigowa ta shiga ɗaki ta fara kwance magani, ta shiga kicin ta tsantsara abincinta wanda ta faɗe shi da magani. Lokacin da ta tashi ta ce ya zo ya ci abinci, zuciyar shi wani iri take masa. Haka ya ringa cin abincin nan ba tare da son ran shi ba. Bayan kwana 2 yayi Sudan ko kallon ƙofar Humaira baya yi, bare ya ce da su ya suka kwana. Sarai ya haɗa rai yana ta huci, in ya shigo sai dai ta huci, in ya tafi ofis sai dare yake dawowa. Humaira ita dai abin duniya ya dame ta, ta rasa yadda za ta yi. Rannan ya dawo a gajiye, Humaira ta yi saurin tarbarsa dan ya kwana a ɗakinta, don ta gaji da tauye mata haƙƙi da ake yi. Ya sanin da zuwa, ta ce ta juyo. Ya juyo ya kalle ta ransa a ɓace ya ce lafiya, me zan miki? A gaskiya na gaji da damun nan naki da kike min, ni kuma na gaji da danne mini haƙƙi da ake yi a cikin gidan nan, na gaji. Kullum ni kenan in ci in kwanta. Yaya Sudan.
Me kike nufi ne? Ya ce mata, nufi na mu je a rama wa kura aniyar ta mana. Rufaida ce ta fito ta ce, wannan karan mara yanci ce, don haka ba isa a rama mata ba, sai dai a ci mata ƙaniya. Ke har wani yanci ke gare ki? To bari ki ji, mijina nawa ne ni kaɗai, sai dai gani sai dai hange daga nesa. Bayan hakan ta faru da kwana 2 ne wata safiya yayi Sudan ya shigo a fusace yana kwala wa Humaira kira. Jiki babu kwari ta fito, ya kalle ta sheƙeƙe ya ce, ki tafi gida, na sake ki saki ɗaya. Dam dam haka ta ji ƙirjinta ya buga, da sauri ta ɗago tare da cewa, yaya lafiya, me nayi maka? Tambaya kike yi ko neman sani? Na gaji da zama da ke ne. Rufaida ita ce muradin raina, ita ce wacce nake so, shi yasa na zaɓi ki bar gidan in zauna da ita. Kin ji dalilin, da fatan kin gamsu. Kwarai na gamsu, amma ina buƙatar shaidar cewa ka sake ni, wato ina buƙatar takardar saki na. Ashe Rufaida na tsaye, ta ce gashi takarda da biro. Lokaci guda Humaira ta juyo don jin muryar Rufaida. Saki ɗaya yi mata ya miƙa mata. Humaira ta ce, yau burinki ya cika. Yayi Sudan ya sake ni, zan bar miki gidan dan ke shine a gabanki, kuma ki sani sai kin yi nadamar da baki taɓa yi ba a cikin rayuwarki. Kar ki yi zaton Allah zai barki da tarin zunubanki, to sai ya nuna miki ishara a duniya. Oho dai a ga yadda na gaba, kuma ki tattara dukka komatsanki a koma gidan tsoho, a je a ci tuwo da miyar kuka. Humaira ta ce namijin kenan, ka so shi ya watsa maka ƙasa a ido. Ku yi daɗi ku yi rashin daɗi, ya ci maka mutunci ka haƙura, ya wulaƙanta ka ka zauna, amma da ya ce ka bar masa gidansa to tabbas gajiya ta kai gajiya, sai ka gaggauta, amma da yawa lada ma ita ce ke biyo baya. Dan mace mai asiri masifa ce, ba za ta bari ba sai ta ci ƙasa ta rufe mata idanuwa. Humaira ta yi kuka inda Fusam ke share mata kukan nata tana ba ta haƙuri, ta ce ba zan zauna a cikin gidan nan ba mumi, kina tafiya ni ma bin ki zan yi. Saboda ni ma kashe ni za ta yi, ta sa daɗi ya kore ni. Nan Humaira ta haɗa kayanta da na Fusam ba su zarce ko ina ba sai gidan Hajiya. Da mamaki baki buɗe Raina Han ta ce lafiya kuwa na ganku da akwatuna? Hawaye kawai ke kwaranya a idon Humaira, ta kasa koda magana. Fusam ta je kusa da Hajiya ta ce daɗi ne ya kori momi, wai baya son ta bar masa gidansa, har da wata takarda ya bata, amma ban san ko ta meye ba. Hajiya ta yi sallati ta sanar da Ubangiji. Sakin ki yayi Humaira? Hajiya ke magana cike da ƙunar rai. Eh Hajiya, kuma ban san laifin da na yi ba, sai dai ya sanar da ni cewa ya gaji da zama da ni ne. Allah sarki cewa Hajiya, babu inda zaki je, kina nan, rabu da shi. Wato shiga ku shiga ciki ga ɗaki, wata rana zai neme ki lokacin da zamu juya masa baya. Raihan ta ce namiji kenan Humaira, kin ji illar su ko? Shi kuwa ya gaba ɗaya ya rasa abin da yake masa daɗi, gaba ɗaya ya shiga wani irin mugun yanayi, ya rasa meye babu a cikin rayuwarsa. Rufaida ta mai da shi bawa sai abin da ta ce. Da ya je aiki baya iya zama, ita kuwa gaba ɗaya lalacewa, sai wani irin ƙara turare shi take yi, gaba ɗaya tana ɓatar masa da tunanin shi da hankalin shi. Gaba ɗaya ta zama wata bola, sai da aka samo 'yar aiki saboda bata iya gyara gidan ba. Shi kuwa Sudan kullum sabon asiri ne ga barin kuɗi da yake bata, kuma babu dama ya ce me za ta yi da shi.